أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ƙaddari rayuwarmu ya ba mu iko za mu fara wannan shiri na fahimtar musulunci daga gidan talabijin na PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Politics and Business TV. Gidan talabijin ne na al'umma wanda ya damu da damuwarku kuma yake tallata abin da ya shafe ku a duniya domin kowa ya san haƙƙinsa. To daga cikin irin wannan haƙoƙin da muka ɗora kanmu ne muka ƙirƙiro wannan shiri na fahimtar musulunci domin fahimtar da su kansu musulmi su san menene addininsu. Sannan kuma wanda ba musulmi ba shi ma ya ƙara fahimtar menene musulunci, ya san waɗanne ne ƙa'idojin musulunci. In ya ga wani mutum ya yi wani abu, kai ya ɗauka addinin musulunci ne ya sa shi, duk da cewa shi mutumin yana da'awar shi musulmi ne. To wannan shiri za mu dinga kawo muku shi duk ranar Juma'a in Allah ya so, daga ƙarfe 6 zuwa 7 na kowace yamma in Allah ya so. Domin fara wannan shiri, ni Sani bin Saleh ni ne zan dinga shiryawa ina gabatar muku da wannan shiri. Kuma yau Allah ya yi mana wani tagomashi, mun sami mashahurin malami da ya shahara da suna Digital Imam, wanda yake Sheikh Nura Khalid, wanda shine shugaban gidauniyar bincike da da'awa ta addinin Musulunci da ke nan birnin tarayya Abuja. Akaramakallah, barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai.
Yawwa. To akaramakallah, kamar yadda muka yi muƙaddima, shi shirinmu na fahimtar musulunci shiri ne da muke so mu fahimtar da musulmi da wanda ba musulmi ba menene musulunci.
Haka.
Don haka yau za mu faro wannan shirin ne da bayyanawa masu kallon mu menene musulunci a karamakallah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. Wannan tambaya tana da mahimmancin gaske kuma tana da buƙatan bayani mai ɗan faɗi, to amma saboda masu sauraron mu iri-iri ne, bari mu yi abin a taƙaice. Idan an ce musulunci, to da farko dai ma'anarsa ta larabci shine miƙa wuya, wato ƙoƙarin miƙa wuya domin samun zaman lafiya. Shi in an dawo ma'anarsa ta shari'a shine saƙon lumana da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama don ya zama cikamaki na tsare-tsare da kuma dokoki na zamantakewa da ibada. Wannan shine musulunci kenan, abu ne mai faɗi. Ya faro daga annabawa gaba ɗaya, dukkan annabawa sun zo da wannan saƙo na lumana. Sannan kuma lumana tsakanin mutum da mahalicci ta hanyar a bautata masa don a samu tsira gobe kiyama. Lumana da al'umma, kowa ya yi abin da ya dace a zauna lafiya. Wannan shine ma'anar addinin musulunci.
Na'am. To, na ji ka ce daga annabawa. Kenan shi addinin musulunci ba daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara ba ke.
A'a, ba daga kan shi ba ne.
To ya abin yake?
Dukkan annabawa, wato Dukkan annabawan da Allah ya aiko sun zo ne da saƙon musulunci, saƙon iri ɗaya ne, shine a bautata wa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba ko kuma wani abu.
Na'am. Na'am.
Sannan in an lura za a ga cewa dukkan su a wani lokaci sun bayyana su musulmai ne. Kaman Annabi Isa alaihi salam ya bayyana cewa shi musulmi ne, Annabi Musa ya bayyana haka, Annabi Nuhu ya bayyana, dukkan annabawa. Ɗauki misalin Annabi Sulaimanu lokacin da Bilkisu take cewa inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Na miƙa wuya na zama musulmi tare da Sulaiman. Wannan ya nuna Sulaiman musulmi ne. Sannan kuma lokacin da Hawariyawa suke magana, wato disciples ɗin Annabi Isa suke magana da shi, mabiyansa, suna cewa wato washhad bi anna muslimuna, ka shaida mu musulmai ne.
Na'am. Na'am.
So musulunci addini ne wanda yake ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ya cika ta saƙon waɗannan annabawa na farko.
Na'am. Na'am. Wato duka annabawan ma musulunci suka yi.
Musulunci suka yi. To amma wane ne cikamakin su wanda yake na ƙarshe, wanda bayan shi ba a sake samun annabi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Wato kenan shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba ƙirƙiro addinin ne ba sabo.
Sallallahu alaihi wasallama.
A'a, dama addini ne wanda shi Allah ya ba wa al'ummar da ya halitta, wato bayinsa tun daga kan Annabi Adamu.
Eh, ba ƙirƙira ba ce.
Wato shi ne sai ya zo shi ya cika aikin da aka faro tun daga Annabi Adamu, ya zama cikamakinsu kenan.
Haka abin yake, domin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a Alƙur'ani ya gaya mana cewa an umarce shi ya faɗa wa mutane ba shi ne farau ba.
Na sallallahu alaihi wasallam.
Ma kuntu bid'an minar rusuli, ba ni ne farau a cikin manzanni ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma in ka dubi saƙonnin manzannin gaba ɗaya za ka ga iri ɗaya ne. Shari'a ce take bambantawa, hukunce-hukuncen zamantakewa da kuma ƙa'idodin ibada su ne suke canjawa.
Na'am. Kaman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa likullin ja'alna minhum wa minhaja.
Shir'atan wa minhaja.
Na'am.
Kowanne daga cikin ku mun sanya masa tsare-tsaren shari'arsa daban da kuma manhaj, tsari da yake bi ya gudanar da abu.
Na'am.
Wato abin da ya sa ake samun wannan bambanci na shari'a, wato tatawur ne, a ci gaba na duniya.
Na'am.
Duniya ta faru a ƙuntace, sai tana faɗi, tana ci gaba, ilimin fasaha da kimiyya yana ƙaruwa, yana daɗuwa. To wannan shi ne abin da ya sanya to dole ne a samu wato sabuwar shari'a idan wani abu sabo ya ɓullo.
Na'am.
A lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo, duniya ta haɓaka sosai, saboda haka ya zo don ya kyautata saƙon Annabi Musa. Domin haka ne ma yake cewa ba na zo ne domin in rushe saƙon Annabi Musa ba, a'a, na zo ne in cikata abin da ya zo da shi.
Na'am.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma sai aka ba shi, wato da yake ƙarshen duniya ne, daga shi babu wani annabi da za a sake aikowa, to sai aka ba shi cikakken saƙo wanda zai zama muhaimin akan wanda ya gabata.
Na'am. Na'am.
Wato zai zama shi ne wanda zai regulating, wato zai daidaita abin da wa'yancan saƙonni suka zo da shi, inda yake buƙatan ƙari a yi ƙari, inda yake buƙatar ragi a yi ragi, abin da Allah bai buƙatan ya ci gaba a wannan duniya a soke shi duk da da an yi shi.
Wato daidaitawa.
To wannan shi ne bambancin saƙonni.
Na'am. Na'am. To Allah shi gafarta malam. In ka lura wasu addinan da suke da'awa addinai ne su a nan duniya. Misali kaga in muka ɗauki Buddhism,
Mm.
Addini ne da yake da mabiya da yawa a ƙasar Asiya.
A duniya ƙwarai da gaske.
Kuma amma an laƙawa addinin suna da wanda ya ƙirƙiro shi ne Buddha. In ka duba Confucianism, shi ma wanda ya ƙirƙiro addinin da sunansa ake kiran Confucius. To me yasa ba a kiran addinin Musulunci da Muhammadanism?
To ai shi ba ideology ba ne, Creed ne, ba tunanin falsafa ba ne, aƙida ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka lura da mu ɗauki ɗaya daga cikin wayan da ka kawo ɗin nan, muyi misali da yadda aka samar da shi. Siddhartha Gautama shine Buddha, shine wanda ya ƙirƙiri addinin Buddhism.
Buddha.
Shi da Hindu ne shi.
Na'am.
Yana cikin addinin Hindu, sai ya yi tunanin cewa yaya ake yi ɗan adam yake shan wahala, me yasa ɗan adam yake shan wahala, yaya za a yi ɗan adam ya samu freedom,
‘Yanci kenan.
‘yanci daga ƙangi na zunubi da wahala.
Na'am.
Da haka ya tafi neman sani akan haka. Ya je kaɗaita ya zauna har ya kai ga zama Buddha, wato the enlightened, wato wanda ya samu wayewa, ya samu ilimi.
Na'am.
To kaga wannan tunanin shi ne, ba wahayi ne Allah ya masa ba, philosophy ne. Hakanan kuma shi Confucian, shi ma falsafa ce, tunani ne, ba wahayi ne aka yi masa ba. Amma shi Musulunci addini ne na wahayi, wato dole ne a samu alaƙa tsakanin ƙasa da sama, tsakanin mahalicci da bayinsa, yawwa, ta hanyar ya aiko mala'ika ya kawo saƙo ma cikin zaɓaɓɓu daga cikin bayin shi.
Ababen halitta, na'am.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
Min mala'ikati rusulan wa minan. Na'am.
To haka shi Musulunci yake. Ba dama ni in zauna in yi tunani, komai kyan tunanina, in ce to ya kamata yanzu mutane su dinga yin kaza ko su daina kaza. Wannan ba zai zama addini ba.
Na'am.
Dole sai ya zama saƙo ne daga wajen Allah, domin shi Allah ya san komai, ya san hikimar komai, da haka zai hana abin da zai cutar da mu ne, ya kuma ba mu daman mu yi abin da zai amfanar da mu.
Na'am. Na'am.
Zai sa iyaka tsakanin haƙƙinka da namu, tsakanin haƙƙinmu da nasu, kowa kar ya cuci kowa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ya sa ma a ƙa'ida ta Musulunci ana gina zamantakewa ne akan la darara wa la dirar.
Ba cuta ba cuta.
Ba cuta ba cutarwa.
Na'am.
Ni ba zan cuce ka ba, kuma bai kamata in bari ka cuce ni ba.
Na'am.
To sai a zauna lafiya.
Na'am. To akramakallahu, akwai wani hadisi, mashahurin hadisi, inda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana wa mutane cewa buniyal islamu ala khams, cewa an gina musulunci akan abubuwa biyar. To akramakallahu, a fayyace wa masu kallon mu wanne abubuwa guda biyar ɗin ne, kuma in an ce an gina abu akan abubuwa, to shi iyakacin musuluncin kenan?
Wato mutum ba zai fahimci wannan ba sai ya dubi abin da farko, ya dubi abin da shi a hadisin Abdullahi ɗan Umar ɗin wanda ka kawo yake faɗi cewa an gina Musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan aikensa ne, tsaida da sallah, azumi,
Zakka.
ba da zakka da hajji. To in ka dubi waɗannan sai ka ga cewa dole fa ka nemi fassarar me ake nufi da ginshiƙai. An gina Musulunci akan ginshiƙai biyar. To sai ka kalli gini tukun, za ka ga in aka kafa ginshiƙai don yin gini,
Wato shine da Turanci ko Hausa yanzu ake cewa fila kenan.
fila, yauwa. To wannan ginshiƙi ba shi ne fa gida ba, ba zai samar da gida ba.
Na'am.
Dole sai an yi rufi, dole sai an zo an gina tsakanin ginshiƙi da ginshiƙi, sannan bangwaye, an samu bangwaye, sannan tukun a samu gida.
Eh, bangaye kenan. Eh.
Har ma a yi daɓe.
Saboda gidan yayi kyau. Ƙila har a sanya fenti, a yi masa launi, a ce an yi masa daɓe da kaza.
Na'am.
To su waɗannan ginshiƙai guda biyar da aka gina musulunci a kansu ba su ne kenan musuluncin kaɗai ba, su ne suke riƙe musuluncin, su ke riƙe bangwayen musuluncin da rufin musuluncin da wunduna da komai da komai.
Na'am.
To menene waɗannan bangwayen?
Na'am.
To su ne halayen ƙwarai na zamantakewa da aure da neman abinci.
Na'am.
Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an aiko ni ne li'utammima makarimal akhlaq.
Makarimal akhlaq. Na'am.
An aiko ni ne don in cikata kyawawan halaye. In za ka ɗauki Alƙur'ani ka duba, sai ka ga ayoyin da suke nuni akan yanda ake sallah, azumi, hajji, zakka, waɗanda suka yi magana akan waɗannan rukunnan na musulunci ba su wuce kashi 25 cikin 100 na Ƙur'ani ba.
Na'am.
Kashi 75 na Alƙur'ani yana magana ne akan mu'amala, akan zamantakewa.
Na'am.
Abin ma da ya fi burge ni shine in ka zo cikin Alƙur'ani kana neman ayar da ta fi kowacce tsawo, ba za ka samu tana magana akan sallah ko tauhidi ko azumi ko zakka ko hajji ba.
Sallah ba ko azumi ko
Tana magana akan mu'amalar dukiya ne.
Bashi.
Ya za a yi ka bani bashi in ba ila ajalin musamman faktubuhu.
Idza tadayantum bidaini. Na'am.
Kaga ya zan yi in rubuta bashi, ya zan yi in bani da ba abin rubutu, ya za a yi idan ya zama babu shaida, babu kaza, sai jingina, ya za a yi jingina. Wannan shine ayar da tafi tsawo. Wannan ya nuna maka musulunci addini ne, kamar yadda ake cewa dinun ne wa daulatun, wato addini ne kuma siyasa ce, rayuwa ce.
Wa daula. Na'am. Na'am.
Ba dama ka cire rayuwa daga cikin addini, dole ana tare.
Na'am. To Allah shiga wata malam. Bayan su wayannan ƙawa'idul Islam hamsa da aka gina musulunci a kansu, to akwai kuma waɗanda ake kira rukunan imani, arkanul iman, su kuma shida ne.
Mm. Mm. Eh, eh. Kaga ai wato idan ka lura da shi rukunan imani, wato dole ka gane bambanci tsakanin musulunci da imani kenan.
Na'am.
Shi musulunci duk da malamai sun yi ta maganganu akan a iya bambance su, a ce musulunci daban imani daban, ko ko dukkansu abu guda ne yake da suna biyu. A zancen da ya fi inganci a wajen malamai shine kasancewar kowanne zamansa daban.
Na'am.
Domin kuwa mala'ika Jibrilu da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fara masa da ka bani labarin musulunci, kuma sai ya gaya masa abubuwan nan guda biyar da muka ambata ɗazu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai kuma ya ce to bani labarin imani.
Me imani? Na'am.
To idan da abu ɗaya ne, to bayi da zaɓi sai ɗayan biyu, ko dai ya ce ai shi na gaya ma ɗazu, ko kuma ya maimaita. To amma tun da ya kawo wasu abubuwan da ba waɗancan ba, to ya nuna imani daban musulunci daban.
Na'am. Na'am. To me imani?
To idan haka ne me imani? Imani sai suka ce aikin zuciya ne.
Na'am.
In ka lura da guda shiddan nan da aka kawo, dukkansu aiki ne na zuciya.
Na'am.
An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga ka ba da gaskiya shine asalin an tu'mina, ka ba da gaskiya, ma'ana ka yadda a zuci.
Zuwa gaɓaɓu kenan ko?
Zuciya ta amince akwai Allah wanda za a bautata masa shi kaɗai.
Na.
Wannan imani ne.
Na'am.
Zuciya ta yadda Allahn nan yana da mala'iku, ta yadda ya aiko mala'ikun nan da littafi, ta yadda cewa littafin nan an kawo manzanni, sannan kuma ta yadda cewa saƙon da ke cikin littafin shine maganar lahira, ƙarshen rayuwa, A fara wata, sannan kuma da ƙaddara a cikin wannan rayuwa.
Na'am.
To idan an sa wannan imani a gaba an yi aiki, to ya koma musulunci. Shine an tashhada, ka faɗa da baki, kaga gaba ta shigo, an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa tuqimus sala, aikin gaba ne. Wa tutiyaz zaka, aikin gaba ne. Wa tahujjal bait, aikin, wa tasumu Ramadan, duka aikin gaba ne. Sai malamai suka ce musulunci shine aikin gaba, imani kuma shine aikin zuciya.
Zuciya. To, na ji wasu malamai suna cewa shi musuluncin shi kuma inda ya bambanta da sauran tsare-tsare da ake kiransa addini a duniya, shi yana haɗo abu uku ne: iƙiraru bil lisani da
Al'amalu bil jawarihi.
al'amalu bil jawarih. Me na uku?
To, ina ganin kana nufin cewa dole ne a samu al-i'tiqadu bil qalbi, sannan a samu al-iqraru bil lisani, sannan al'amalu bil jawarihi.
Itiqadu bil qalbi, iqraru bil lisani, wal amalu bil jawarih.
Haka musulunci yake. Dole sai zuciya ta yarda. Shi yasa a kowane aiki ake kulawa da niyya, innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Sannan kuma dole ne harshe ya dinga faɗa. Amma shi harshe ana lissafa shi wani lokaci a cikin jawari.
Na'am, na'am.
Sauran gaba kuma ta yi aiki.
Na'am. Jama'a masu kallon mu, kuna tare da shirin Fahimtar Musulunci wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na P&B TV, wato Politics and Business TV, wanda shine irin shi ɗaya tilo a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Gidan talabijin da ya shafi masu mulki da talakawa, kuma shine naku ku talakawa, domin a nan ne ake baje kolin komai yadda za ku fahimta. Wannan shiri kuma da muke yi na Fahimtar Musulunci, shiri ne wanda zai zo ike kawo malamai na addinin Musulunci zo su karantar da mu yadda za mu fahimci Musulunci. Kuma shirin ba don musulmi kaɗai za a yi shi ba, ana yin shirin ne don musulmi ya ƙara fahimtar Musulunci, wanda yake ba musulmi ba shi ma ya fahimci meye Musulunci, domin fahimtar ita ce za ta kawo a zauna lafiya. In ka fahimci Musulunci, ka fahimci menene musulmi, to abin zai zama maka da sauƙi. To muna tare da Sheikh Nura Khalid, a shugaban gidauniyar bincike da da'awa ta addinin Musulunci da ke nan birnin tarayya Abuja. Akramakallah, muna godiya da ka kasance tare da mu.
Na gode.
Mun shiga taƙi na farko kenan, za mu ɗan huta na ɗan lokaci kafin mu zo mu ci gaba.
Sunana Abubakar Ahmad. Wayannan abubuwa dai da ke faruwa a yanzu a halin da ake ciki. Na farko dai mutane suna samun matsaloli na rashin kuɗi, ga kuma sakamakon hakan ga yanayin rashin taki da ba a samu wadatar taki a yi noman ba. Kuma ko ina noman yanzu dai inda aka yi shi ma bara ba a same shi haka ba. Sakamakon haka shi ya haifar da wannan tsadar matsalar kayan abinci. To su ma dai masu kamfaninnikan nan zuwa suke suna siyo kayayyakin nan. Kayayyakin nan da suke siyowa za su je su siyo shi ne a wuri, kuma su ma inda za su siyo kayayyakin, kayan nasu inda suke siyowa kayan ya ƙara kuɗi. To dole ne su ma su ƙara kuɗi akan kayayyakin kamfanin nasu. To saboda haka mu ma da za mu je mu siyo a wuraren su kuma dole ne muke samu ƙari, shi yasa dole kayan ya samu ƙari akan haka. Eh, na farko dai ya kamata a ce gwamnati ta tabbatar da taki ya wadaci mutane a hannun talakawa su yi noman tukun, sannan a samu sauƙi. Na biyu kuma wuraren da mutane ke noman, wasu wuraren yanzu ba za sa nomuwa sakamakon matsalolin da ake fuskanta nan. Shi ne abin da yake haifar da wa rashin noman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masha Allah, barkanmu da dawowa. To akramakallahu, mun a taƙinmu na farko mun bayyana meye musulunci, menene shika-shikan musulunci, kuma mun bayyana rukunan imani. To Allah shi gafarta malam, akwai tasiri da su waɗannan rukunan imani suke da shi ga wanda ya yi imani?
Akwai tasiri sosai da suke da shi, tasiri na zamantakewa tsakaninka da mutane, tasiri na gyaran kanka, gyaran hali, tasiri na tattalin arziki
Na'am. To ya abin yake akramakallah?
da kiwon lafiya.
Ya abin yake akramakallah?
Idan ka samu lafiyar wanda ya yi imani da ƙaddara, ya yi imani da Allah da ƙaddara da ranar ƙarshe, za ka ga in za a auna lafiyar shi da wanda bai yi imani ba, ba lallai ne su zama ɗaya ba. Saboda shi wannan stress na zuciya, gajiya ta zuciya ba ta da yawa a cikin zuciyarsa.
Na'am.
Saboda komai ya faru ya yarda daga Allah yake. Saboda haka zamantakewarsa ma tana da kyau, tana da sauƙi.
Na'am.
Idan matar shi ta ɗau abin da ya siyo yanzun nan da kuɗi da ƙyar, mu ɗauki talabishin, tana abin nan sai ta jefa waya ta fasa talabishin, waya ma ta fashe, duk ga su masu tsada ga abin nan, sai ya ɗauka Allah ne ya kawo. Ba zai ɗauki zafi kamar yadda wanda bai yarda da ƙaddara zai ɗauka ba. Zamantakewarsa ma akwai wahala.
Na'am.
Saboda haka a tattalin arziki ma za ka ga akwai albarka cikin samunsa, saboda yana bin dokokin Allah wajen ɓadda kuɗi da neman su. Saboda haka za ga akwai gudunmawa, akwai tasiri a wannan. Sannan kuma akwai tasiri na zamantakewa. Za ka ga wanda yake da imani yana shiga cikin al'umma, ana sallah tare, za a samar da wata 'yar uwantaka mai tsoka, mai gwaɓi. Ko da yake yanzu ana cin abin nan zarafin wannan yanayi, ba a samun shi sosai. Amma inda za mu yi musuluncin yanda ya kamata, to wannan imani zai yi tasiri hatta a zamantakewar mu ta ƙasa.
Na'am.
Wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, zai yi wuya ka ba shi dukiyar da aka ware domin a ba wa 'ya'yan talakawa ilimi ya wawure ya lalata, ya yi babakere shi kaɗai. Za ka ga ƙasa ta gyaru. Inda za mu tsaya a kan wannan ƙa'idodi na imani, da rayuwarmu za ta ci gaba.
Na'am. Wato kenan ashe dai in an ba da gaskiyan da gaske za a ga tasiri a rayuwa, za a ga sauyi.
A rayuwa sosai dole a samu sauyi.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, ɗazu cikin bayaninka ka nuna cewa shi addinin musulunci yana tafe ne da tsari. Don haka in dai kana musulmi ba dama ka ce akwai sashen rayuwarka da addini ba ruwan shi. Ko ka faɗi haka ma shi addinin yana da ruwa da duk abin da kai kake yi. Saboda haka akwai ƙa'idoji na shari'a. Waɗannan ƙa'idoji abu halal ne haram ne su nake so a fahimtar da masu kallon mu.
To wato shi musulunci tsarin da yake tafiya a kai wajen rayuwarka ita ce ya yadda kana da hankali.
Na'am.
Kuma ya yadda hankalin nan naka yana da amfani.
Na'am.
Don haka akwai gurin da shari'a ta yadda ka yi amfani da hankalinka.
Na'am.
To amma shi hankalin ɗan adam bai cika ba. Ba abin da yake cika hankalin ɗan adam sai ilimi.
Na'am.
Shi kuma ilimi bai cika ba. Wahayi shi ke cika ilimi.
Na'am.
To da haka sai shari'a ta zo ta ce muku to duk abin da za ku yi a rayuwar nan, to ku kalli abin da Allah bai haramta ba.
Na'am.
Shi kuma abin da Allah ya haramta sai ya zama kaɗan ne, ba su ne masu yawa ba.
Na'am.
Abin da ya sa ake haramta muku abubuwa, akwai na farko Akwai abin da ya shafi yaya za a yi ya zamana cewa kun zauna lafiya. To shi yasa sai aka haramta abin da zai jawo mu yi rigima da kai.
Na'am.
Shine kar in taɓa haƙƙinka, kar in taɓa dukiyarka, kar in taɓa duk abin da yake da daraja a wajenka. Wato common, wato mafi ƙarancin abin da mutane suka fi yi a yanzu wanda yake saɓawa addini shine wato taɓa tunaninka, emotion ɗinka. In attacking emotion ɗinka, in sa ka ji ba daɗi, haramun ne. Balle in zage ka, balle in buge ka, balle in zub da jininka. To shi ya sa musulunci ya zama ya shafi kowane ɓangare na rayuwa.
Na'am.
Domin ya sa min ƙaimi kada in shiga haƙƙinka, kada in shiga haƙƙin wasu. Ya sa min iyaka cewa kada in raina na gaba. Ya tilasta ni in tausaya wa na ƙasa. To kaga idan da za mu kiyaye waɗannan, to amma inda muke da kuskure sai muka taƙaita haram da halal a jikin abinci kawai.
Na'am.
Ba zan ci naman alade ba, Allah ya haramta. Ba zan ci naman biri ba, Allah ya haramta. Ba zan ci naman kare ba, Allah ya haramta. To amma na ɗauki kuɗinka ba da saninka ba, in je in siyo naman kaza, naman rago, naman akuya in ci. Kaga ai bai yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kenan dole ne musulmai su gane cewa haramci abu ne wanda aka kawo shi na ɗaya domin tsare lafiya ta mai mutum da kansa.
Na'am.
Na biyu, saboda tsare zamantakewa, tattalin arziki ya zama wato harka ce kawai ta ƙwazon nema da dacewa da albarka.
Na'am.
Ba hanya ce ta wayo da cuwa-cuwa da cin zali ba. A samu buɗaɗɗiyar kasuwa, kowa ya je ya nema. Wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu ba da fifiko wajen fahimta akan abin da ya shafi halal da haram.
Na'am. To ana cewa wani abun kuma a ce wani wajibi, wani kuma sunna.
Wato abin da yake bambanta wannan shine akwai abin da yake yana da ƙarfi idan a zamantakewa ne hankali ya tabbatar da shi, to sai shari'a kuma ta zo ta ƙarfafa shi, to sai ya zama wajibi.
Na'am.
Kamar me? Kamar bin iyaye.
Na'am.
Kaga ai hankali ma ya san cewa wanda ya kawo ka duniyan nan ya kamata ka girmama shi.
Haka ne.
To sai shari'a ta ce ku yi, to ya zama wajibi. To akwai abin da yake shari'a tana kwaɗaitarwa ne, amma bata ce dole ba, to shi sai a ce mustahabbi ne.
Na'am.
Kamar misali, ka ga mutum a hanya yana da alamar buƙata, ka bashi sadaka. Kaga wannan mustahabbi ne. Ba ka haɗa shi da girma ɗaya da matar da ka auro ta ka ajiye ta da 'ya'yan da ka haifa. Kaga wannan dole ne, wajibi ne ka ciyar da su.
Ka ciyar a kanka.
To shi ma in ka auna sai ka ga ai hankali ma ya yarda da shi. To a zamantakewa duk abin da ka ga shari'a ta wajabta, to za ka gane cewa hankali, amma mun ce hankali fa ana nufin salimi, wato wanda yake lafiyayyen hankali ba gurɓatacce ba. Kasa akwai gurɓataccen hankali, kaga mutum yana wanka, yana bacci, yana cin abinci, yana tuƙa mota, amma kuma saboda aljununu fununu,
Nono.
haukar ma iri-iri ce.
To Allah shiga wata malam, bayan akwai kuma abin da ake cewa makaruhi.
Na
Me ya bambancin shi da haram?
wato shi haram in a zamantakewa ne zaka ga wato hankali ma bai yadda a yi shi ba, amma sai shari'a ta ce a bari, to ya zama haram.
Na'am.
To.
To amma wanda bai kai wannan ba, shari'a bata tsananta ba.
Na'am.
To sai malamai su ce wannan abin kyama ne.
Na'am.
Wato bai kai haramun ba. Shi haramun in ka aikata, to akwai an riga an yi rijistarin kayi punishable laifi, wanda wato abin da za a maka ukuba a kai.
Na'am.
Shi kuma makaruhi idan ka bar shi to ka samu lada.
In ka yi shi kuma
In ka yi shi ba za a ma zunubi ba.
ba za a rubuta zunubi
Barin shi da kai ka samu lada.
Na'am.
Shi kuma mustahabbi, wato abin da ake ƙauna inda so samu ne. Akwai recommendation a ciki amma ba ƙarfafawa. To shi idan ka yi akwai lada, amma in ba ka yi ba, ba a cewa ka yi laifi. Kamar ma'aikata ce ta ce yau aiki ya mana yawa, ma'aikata wanda yake son ƙarin albashi to ya yi overtime.
Na'am.
Ya zauna har lokaci ya wuce, ya zauna ya aiki, za a biya shi na musamman. To kaga wanda ya ce bai tsaya ba, ba za a kore shi a aiki ba, ba za a ce ya yi laifi ba. Amma in an zo ƙarin allowance babu shi a ciki.
A ƙarshen wata an zo biyan albashi ba zai zama daidai da.
Yawwa, to shine mustahabbi.
Na'am.
To shi kuma haramun, shi akwai azaba ne in ka aikata.
Mutum ya yanke, an ce kan ma mutum ya shiga wannan.
Yawwa. To akwai abin da babu umarni babu hani.
Na'am.
Ba lada in ka aikata, ba zunubi in baka aikata ba.
Na'am.
Kamar cin naman kaza, kaga dai mutum ba dama a ce wanda ya ci naman kaza ya fi wanda ya ci tuwo lami lada. Ba zai yiwu ba. Sai da haka kawai shi halal an bar shi rayuwarku ta kwatanta muku yadda za ku yi shi.
To Allah shiga bata malam. Malamai na cewa shi addinin musulunci, wato kamar yadda waɗansu suke ɗauka, shine kawai mun lokacin sallah yayi a je a yi sallah, lokacin azumi ya zo a zo a yi azumi, in mutum yana da kuɗi ya fitar da zakka ko ya je aikin haji. Amma yadda za su zauna da iyalinsu, yadda za su yi a kasuwa, yadda za su yi a hanya, duk kamar su ba su san musulunci yana da ruwa da tsaki da wayannan abubuwan ba.
Wato abin da zai sa mutane su gane haka shine yanda musulunci ya nuna abin da ya fi kai mutane aljanna da wuri kirki ne.
Na'am. Na'am.
Sannan abin da zai kai mai sallah mai ibada da yawa, abin da zai kai shi wuta da wuri shine haƙƙin bayin Allah. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune cikin sahabbansa sai ya ce, kun kwasan matsiyaci? Sai suka ce matsiyaci wanda bai da kwabo, bai da kayan kwabo. Sai ce a'a, ni a al'ummata matsiyaci shine wanda zai zo ranar lahira yana da sallah cikakkiya, azumi cikakke, haji cikakke, zakka cikakkiya, amma sai dai matsalarsa ya taɓa zagin wancan, ya taɓa marin wancan, ya taɓa zub da jinin wancan, ya taɓa cin zarafin wancan. To sai a zo a ɗauki ladan shi a biya wannan, a ɗauki ladan sallar shi a biya wannan, a ɗauna azumi a biya wannan, har sai ladan ya ƙare. Ladan na ƙarewa, to sai kuma a fara ɗiban
Mutanen da ya cutan ba su ƙare.
ba su ƙare ba.
Na'am.
Sai a fara ɗiban zunubansu ana labta mishi, sai ya zama ba lada sai zunubi, sai a jefa shi a wuta. Kaga ba wai bai yi sallah ba ne. So da haka da yawa daga cikin musulmai abin da zai kai su wuta kenan.
Cin haƙƙin wasu.
Cin haƙƙin wani, musamman kuma haƙƙin da ya fi kowanne muni shine na wanda yake kana sama da shi ba yanda zai yi, kamar ɗanka. Kaga mutum ya haifi ɗa ya ci haƙƙinsa, wannan mummunan abu ne. Saboda ko ya ce Allah ya isa ko kar ya faɗa, Allah yana ganin zaluncin da ka yi. Hakanan haƙƙin iyali da sauran masu rauni.
Ballantana a zo wajen na shugabanni kuma.
To ai shugabanci wato daman shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce matsala ce, nauyi ne a rayuwa, sannan in an je lahira khizyun ne wa nadama, ƙasƙanci da kuma nadama, tozarci da nadama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wayannan za su bayyana akan duk wanda ya yi shugabanci, sai fa idan ya ɗauki haƙƙin ya bayar. Kuma matsalar shugabanci musamman irin na wannan zamani shine baka da excuse,
Na'am.
baka da wani uzuri ka ce ai baka san ana yi ba, baka da uzuri ana.
Na'am.
Saboda farko tukun kai ka zo ka nema, ka ce a baka shugabancin nan za ka iya, to baka shirya ba ka karɓa.
Kamar yadda Annabi Yusuf ya yi kenan.
Yawwa, kaga shi Annabi Yusuf ya ce a bani shugabanci don ya shirya. Ya ce inni hafizun alimun, ina da kiyayewa, zan kiyaye haƙƙi, ba zan ci haƙƙin kowa ba, kuma ina da sani, na san makamar aiki.
Na san makamar aikin. Na'am.
To kai baka san makamar aikin ba ka zo. Kuma yanzu a shugabanci irin na wannan zamani, sanin makamar aikin ba wai ka san in jiha ce, ba wai ka san jihar ka kaɗai ba ne.
Na'am.
Sai ka gane akwai interest ɗin sauran jihohi da ke maƙotaka da kai.
Na'am.
Sannan ka gane in shugabancin ƙasa ne, ba maganar kasan Najeriya kaɗai ake ba, maganar kasan duniyar ina take tafiya, ina ta dosa, ina za ta je.
Me take ciki? Na'am.
Domin wannan duniyar da muke ciki kullum canjawa take.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki misalin technology, yanzu ana maganan AI ne, artificial intelligence. Ana maganan ya za a yi a sa da artificial intelligence da ƙwaƙwalwar ɗan adam su haɗu su yi aiki tare. Duniyar da ake ciki yanzu kenan. To amma mu ka duba muna battling ne da SIM card ɗinmu a yi rijistan shi. Kaga kenan shugabanninmu akwai aiki a gabansu na su san duniyar ina ta dosa.
Na'am.
Shi yasa kullum Afirka in an je taron Majalisar Ɗinkin Duniya sukan je ne da ƙoƙon bara. Ku taimaka mana mu gyara kaza, ku taimaka mana ba. Babu ci gaba saboda shugabannin galibi ba su da sanin duniyar ina ta dosa, kuma ya za su yi su ɗauki ƙasarsu su je su tari abin nan, su tari duniyar da za a yi. 'Ya'yan da muka haifa a yau mu shirya su domin duniyar gobe. Sayyidina Ali yana cewa ku shirya 'ya'yanku domin duniyarsu, kada ku musu tarbiya domin duniyarku.
Na'am.
To wannan
Wannan magana tana buƙatan warwarewa sosai, amma za mu samu lokaci ran da za mu yi maganan tarbiyya in Allah ya so.
sosai, alhamdulillah.
In Allah shiga mata malam, to in ka duba menene wato dangantaka tsakanin shi addinin musulunci da sauran tsare-tsaren duniya da ake kiransa addinai?
To a shi addinin musulunci farkon abin da ya yi shine ya shata layi tsakanin shi da sauran addinai,
Na'am.
cewa ku yi naku mu yi namu, lakum dinukum waliyadin, ku yi addininku in yi nawa.
Na'am. Na'am. Can kuma dama Allah ya ce law sha Allahu la ja'ala la ja'alakum ummatan wahida.
Laja'alan nasa ummatan wahida, ummatan wahida. Inda Allah ya so da ya mai da mutane al'umma ɗaya, to Allah ne bai so ba. Abu na biyu da musulunci ya yi bayan shata iyaka cewa kowa ya yi addinin shi, to sai ya wajabta wa shi musulmi tukun ya mutunta wancan addini don a zauna lafiya.
Na'am.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi.
Kaga a nan Allah ma ya tare wa gunki faɗa.
Yawwa, to kaga Allah ya tare wa gunki faɗa domin kar a zagi Allah.
Na'am.
Wato ɗan kuka shi ke jawo uwa zagi, jifa.
Jifa da eh.
Kaga kenan wato yanzu ɗana shi ne zai jawo a zage ni. Idan ya zagi baban wani, to shi ma fa wannan zai zage ni, tunda ya zagi baban shi.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci mutumin da ya zagi baban shi da baban shi.
Na'am.
Sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya za mutum ya zagi baban shi da baban shi? Sai ce ya zagi baban wani, shi kuma wancan in ya dawo sai ya zagi baban shi da baban shi.
Irama.
Yanzu wa ya jawo masa? Da haka dan haka sai musulunci ya sa mana ka'ida mu girmama addinin saura, kar mu zagi addininsu.
Na'am.
Sannan na uku, sai kuma ya buɗe ƙofar yiwuwar a tattauna don neman fahimtar juna.
Na'am.
Yaya addininku ya ce kaza? A kaza ya ce, me yasa ya ce kaza? Kaza ya kamata mu gana mu ga abin da ya ce, amma da ƙa'ida. A nemi hanya mafi nagarta.
Na'am.
Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan.
Illa billati hiya ahsan.
Sai da abin da yake mafi kyawu. Kar ka zo ka ce za ka wato ɗazu na yi maganan ka soki zuciyar mutum, ka attacking emotion ɗinsa, ka taɓa masa zuciya. A'a, haka kawai ma ba a yadda kawa mutum ba, balle mai addini.
Na'am.
Sannan ƙa'ida da musulunci ya sanya ta gaba akan tsakaninmu da addinai shine a yi iya ƙoƙari kada saɓanin ya zama yaƙi.
Na'am.
Kada a yadda ya zama yaƙi. Kuma idan har ya zama wani dalili ya sa an samu yaƙi a tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to sai musulunci ya tsare abubuwa kaman guda biyar.
Kaman yaya?
Na ɗaya, babu dama a kai farmaki a wurin ibada. Dole ne a tsare musu wurin ibadansu, ana yaƙi ma. Na biyu, kada a kashe mace. Na uku, kada a kashe yaro ƙarami. Na huɗu, kada a kashe mai bauta. Na biyar, kada a lalata dukiyar da ɗan adam ke amfani da ita, wato kaman abinci, amfanin gona da sauransu.
Na'am.
To duka waɗannan abubuwa kaga musulunci yana shatawa ne domin a samu duniya mai daɗin zama.
Na'am.
Na'am.
To Allah shiga wata malam. To idan aka zo kuma shi kanshi addinin musulunci, babban jigon da yake tafiyar da shi shine ilimi. Menene wajibcin da yake kan wanda yake musulmi, yake da'awar shi musulmi ne, a wajen ya ilimin kuma sanin shi addinin nasa?
Al-Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa rahama, ya yi babi a littafin sai ya sa masa suna al-ilmu qabla al-qawli wal amali.
Na'am.
Wannan babi ne da zai karantar da mu ilimi kafin a yi magana ko a yi wani aiki.
Na'am.
Sai ya kafa dalili da ayar Alƙur'ani, ya ce wa qauluhu ta'ala wa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika.
Na'am.
Fa'lam annahu la ilaha illallah, ka san babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar zunubinka.
Na'am.
Sai kawo maganar Ibn Munir da yake cewa ai Allah ya fara ne da ilimi, ya ce fa'alam, saboda ilimi shine mai gyara hatta niyyarka ta zama mai kyau daidai sai da ilimi.
Na'am.
Da haka malamai suka haɗu akan ilimi wajibi ne.
Na'am.
Ga kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama da suka yi magana akan a nemi ilimi. Musamman ma za ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi. Da haka dole ne musulmi ya nemi ilimi. Ilimin nan kuma sai malamai suka ce ilimi biyu ne, akwai ilimi na duniya, akwai na rayuwa, na sana'a, Na neman abinci da kuma ilimi na ibada na addini. To dukkansu ana buƙatar musulmi ya dage a kai, saboda ilimin sana'a shine zai ba shi damar ya dinga cin halal.
Na'am. Na'am.
Ilimin addini shine zai ba shi daman ya zama yana bautatawa Allah yadda ya kamata.
Na'am.
Shi kuma bai da time frame, wato life ne gaba, rayuwa ce gaba, bai da iya lokaci, rayuwa ce gaba ɗaya.
Na'am.
Domin an ce minal mahadi ilal Lahadi.
Ila na'am.
Na
To Allah shi gafarta malam, kusan lokacin namu ya kusan ƙarewa.
na
Amma akwai wani kirari da ake wa addinin musulunci. Ana kiran shi addinin Hanif. Addinin da ya dace da halittar ɗan adam. Addinin da ya dace da kowace ƙabila. To yaya abin yake, Allah shi gafarta malam?
To ai wato wannan zai sa mu kalli abin da ake kira falle ɗaya ko globalization, haɗe duniya ta zama faifai ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wannan asali ajanda ce ta musulunci. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi.
Na'am.
Ba mu aiko ka ba sai don mutane gaba ɗaya, mutanen duniya. Kamata ya a ce musulunci saƙon shi ya zama ya dace da kowace ƙabila, kowane lokaci, kowane lungu, kowane saƙo, kowane tudu, kowane kwari, kowane gari, kowane ƙauye, ko ina a duniya. Ya zamana cewa musulunci ya dace da shi saboda wannan aya, kuma saboda shi addini ne hanifi. Allah ya ce thumma auhayna ilaika an tabi millata Ibrahima hanifan.
Hanif.
Hanyar Annabi Ibrahim miƙaƙƙa ce wacce ta dace, ba bauɗaɗɗa ce wacce take ba za ta iya biyuwa ba. Saboda haka aka sa shi ya zama yana da abin nan, yana kan wannan turba don addini ne na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa idan kana neman addini mai tsari da yake da ruwa da komai wajen gyara rayuwar ɗan adam, babu kamar addinin musulunci. Ko kuma in kana so ka faɗaɗa ka ce Abrahamic missions ko Abrahamic religions, waɗanda ya haɗa da musulunci, kiristanci, yahudanci da Bahai. Za ga su suke da ɗan dama-dama, amma sauran addinai za ga ba su kama hanya ba su kamo irin yadda musulunci yake. Domin musulunci addini ne na duniya gaba ɗaya da yake iya fuskantar kowane abu ya ba da mafita a kai.
Na'am. To yanzu akramakallahu, a ƙarshe me nasiharka ga musulmi da yake cikin gidan musulunci da wanda yake ba musulmi ba, bai fahimtar musulunci ko kuma yake so ya fahimci musulunci?
To nasiha ta ita ce a rungumi ilimi.
Na'am.
Kai musulmi kada ka ce za ka ƙaunaci musulunci ka kare shi da hamasa kawai, da kawai kana jin jarumta kana son musulunci za ka kare shi. Kai kuma wanda ba musulmi ba, kar ka ƙi musulunci kawai da tunaninka kawai. Ya kamata ka san shi.
Na'am.
In ma za ka ƙi to ka san shi tukun, sannan sai ka ƙi. In za ka ƙaunata ka san shi, sai ka ƙaunata bisa dalili.
Na'am.
Muna fata Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. To masu kallon mu, a ga hirar tamu ta ɗebo amfani sosai sosai, amma kuma dole ne mu dakata a nan saboda lokaci ya yi halin nasa. Muna godiya ta musamman ga shi Sheikh Nura Khalid da ya samu dama ya zo wannan shiri, shine na farko a cikin jerin shirye-shiryen da za mu dinga kawo muku na fahimtar musulunci. Muna fata za ku dinga kasancewa tare da mu domin ƙaruwa da fahimta ta addinin musulunci. Sheikh, muna godiya.
Na gode ƙwarai.
Na'am. Ku kasance tare da mu rana ita yau in Allah ya so domin kawo muku wani sabon shirin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni naku Sani bin Saleh da na shirya na gabatar nake cewa wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له